Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Babban mai taimakawa gwamna na musamman kan harkokin masu buƙata ta musamman ya nemi afuwar masu buƙata ta musamman waɗanda ya cizguna a lokacin da yake riƙe da wannan mukami. Ya yi haka ne a lokacin da yake musu huɗubar bankwana. Sai dai masu buƙata ta musamman ɗin sun yi wani kalamai mai kama da harshen damo. Ita kuwa ta kotun majistiri a nan Kano ta ba da umarnin a kamo mata wani mataimakin darakta a wata ma'aikatar gwamnatin Kano bisa zarginsa da karɓar kuɗaɗen mutane tili da zumar ɗaga likafarsa a wajen aiki ko kuma sauya musu wajen aiki. Za mu ji yadda shi ma wani bursuna ya yi yajin aikin cin abinci har na kwanaki kusan 80, wanda kuma da ƙarshe ya yi sanadiyyar ransa. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu magana kan ce ka sha kallo. Kamar yadda shiri ya gabata a jiya kan batun karuwar masu kwacen waya a jihar Kano, waɗanda ke raunata mutane su jikkata wani lokacin su tsara hannu, wani lokacin su kashe mutane akan karɓar wayarsu. Wannan lamari dai shine ludayinsa ke kan dawo a wannan lokaci, duk da ƙoƙarin 'yan sanda da suke yi na wajen kame masu kwacen waya da mugun makamai. Amma dai a wani tudu a wani gangare idan sun kai su kotu sai kaga an ba da belin su. Lamarin da ya sanya tun ajiya muka tuntuɓi Baba Jibo Ibrahim ke cewa akwai sakaci matuƙa wajen cike takardar tuhuma daga 'yan sanda, wanda kuma watakila da kanan ne ake rubuta musu hukuncin da kotu za ta iya ba da su a matsayin beli. Wannan lamari dai ya zama rana zafi inuwa ƙuna. Wannan dai tashin hankali ne kaga wanda ya ƙwace ma waya ko kuma ya jikkata ka ko ya fasa ma ciki sakamakon ƙwacen waya, kuma gobe ka gan shi ya fito yana ci gaba da yawonsa abinsa. Lamarin da ya sanya al'ummar jihar Kano ke ci gaba da kokawa kan wannan al'amari. Wakilinmu Zakariya Adamu ya tattaro mana ra'ayoyin jama'a game da yadda suke ji da zarar sun ga waɗanda suka ƙwace musu waya a waje an ba da belinsu tun a kotu suna ci gaba da harkokinsu abinsu.
Sunana Umar Abubakar. Na fito daga ashan na taho zan sai irin 'yan tashan nan su fito, to yaron ma da ya mun ya yanke ni dan unguwanmu ne suka ƙwace tawa, shi ma kanin babana a daidai nan kwanar kasuwa shi ma suka karɓan masa. Daga baya aka yi shigar da report nan police station na Sharaɗa. Daga baya kuma ba fi bayan sallah ba ma aka yi babbar sallah ba na ga yaron ya dawo gida. Gaskiya abin har yanzu ni in na ga abin yana ɓata min rai.
Gaskiya ban ji daɗi ba saboda ni na kai musu ƙara ne don su ɗauki mataki a kai, kuma da na fito na ga an sake shi, abin bai min daɗi ba.
To tun ajiya dai Baba Jibo Ibrahim ya bayyana matsayinsu kan wannan batu. Shi ma dai kakakin rundunar 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana ƙoƙarin da suke yi matuƙa wajen ganin sun daƙile harkokin masu ƙwacen waya. To Allah ya sanya mu dace. A yau da sabon kwamishinan 'yan sanda Muhammad Usainu Gumel ya gabatar da jawabin kama aiki a jihar Kano. Ya sha alwashin sanya kafar wando ɗaya tsala ga dukkanin ɓata gari. Sabon kwamishinan ya ce a shirye yake ya toshe duk wata ƙofa ta cin hanci da rashawa tsakanin aikin 'yan sanda, da ma ɗaukar mataki gagarumi da duk wanda aka samu da makami wani aikin ƙwacen waya.
Matsalar karɓe-karɓe, anshe-anshe, duk wani abu da ba na gaskiya ba a lokaci na ba na buƙatar sa, kuma ba na buƙatar 'yan sanda mu ji sun samu wannan damuwa. Abin da kawai jama'a za su yi shine dafa wa mutanen jihar nan domin su fito daga matsaloli da suke fuskanta ba tare da an sake ɗora musu wani nauyi na karɓe-karɓe ba. Abu na uku shine professionalism, a tabbatar da tsarin 'yan sanda yana da dokoki, yana da ƙa'idoji.
Sabon kwamishinan 'yan sandan jihar Kano kenan, Muhammad Usainu Gumel. Allah kuma ya sanya an fara aiki a sa'a. Yanzu kuma sai ofishin babban mataimakin gwamnan jihar Kano kan harkokin masu buƙata ta musamman, wato dai Tasi'u Shehu Garko, inda Malam Tasi'u Shehu Garkon ya yi nasiha mai ratsa zuciya. Kai ka ce mai wa'azin ban kwana ne, ya yi wannan nasiha ne a lokacin bikin sallah, inda da ƙarshe ya nemi afuwar masu buƙata ta musamman da ya saɓawa a lokacin yana riƙe da wannan mukami. Wato dai kwatankwacin afuwar da mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya nema a lokutan baya ga al'ummar jihar Kano, inda ya nemi shi ma dai a yafe masa.
Wakilinmu Mutar Ilyasu Dimbilan shine ya naɗo mana muryarsa a lokacin da yake neman afuwar.
Ina fata da 'yan uwana masu buƙata ta musamman mu yi ƙoƙari wajen taimakekeniyar juna, mu taimaka wanda ba shi da shi a junanmu, kuma mu taimaka wanda yake da buƙata. Sannan kuma da ƙarshe ina roƙo dan Allah, ina roƙon duk wanda na ɓatawa, ina roƙon ya yafe mu. Duk wanda kuma ya ɓata mu, wallahi al'azimu na yafe masa. Ubangiji Allah ya yafe mana, kuma Allah ya sa a ci gaba da wato bunƙasa rayuwar masu buƙata ta musamman.
Sai dai a yayin da wakilin Mutar Ilyasu Dimbilin ɗin ya tuntuɓi masu buƙata ta musamman don jin ra'ayinsu game da neman afuwar da mataimakin gwamna kan harkokin nakasassu ya yi, sun yi kalma mai harshen damu. Wato dai ba tana nufin kai tsaye an karɓi roƙon nasa ba.
Abin da zan ce dai, duk wanda misali ya daidai ya sani, in mutum ya kuskure ya sani, amma dan adam ya nemi afuwa al'umma a dukkan yanayi da yake, sai Allah ya yafe masa, al'umma su ma su yafe masa.
To alhamdulillah, hakan dai ai abu ne mai kyau, domin ka san shi an ce zo mu zauna zo mu saba. Hakan dai alhamdulillah abu ne mai kyau.
To za mu ci gaba da bibiyar wannan batu tunda dai akwai tarin ƙorafe-ƙorafe da masu buƙata ta musamman suka yi akan wannan gwamnati. Har ma a nan gaba kaɗan za ku ji mu da yadda batun ɗaukar aiki na masu buƙata ta musamman ke ciki a jihar Kano. To wannan kenan. Yanzu kuma sai babbar kotun tarayya da ke nan Kano, inda hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta gaza gabatar da shaidu a gaban babbar kotun tarayyar a shari'ar da ake tuhumar Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura akan zargin zambatar wani balarabe ɗan ƙasar Kuwait. A zaman kotun da ya gabata dai, kotun ta sanya wannan rana ne domin dai ci gaba da shari'a. Sai dai a yin zaman kotun na yau, lauyan EFCC Barista Sadiq Hussein ya ce ba su shirya gabatar da shaidu ba a yau. Don haka ya nemi da ɗage ci gaban sauraron shari'ar har zuwa wata ranar. A nasa ɓangaren, lauyan AA Zaura Isyaku M Dukko ya bayyana wa kotu cewar a shirye suke su ci gaba da shari'ar kamar yadda kotun ta sanya. Daga nan ne mai shari'a Muhammad Nasir Yunusa ya ɗage ƙarar har zuwa ranar 31 ga watan Mayu da kuma 1 ga watan Yuni na shekarar 2023 domin dai ci gaba da sauraron wannan ƙara. Kamar yadda wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma ya rawaito. A nan kuma gwamnatin Kano ta yi alkawari na ba da gida sukutum da kuma naira miliyan 3 ga wata ɗaliba hazika 'yan asalin jihar Kano, 'yan ƙaramar hukumar Gwale, mai suna Aisha Abubakar Ɗorayi, da ta zo mataki na biyu a masabakar karatun Alƙur'ani da aka gabatar a ƙasar Dubai. Da yake karrama ɗalibar a yau Talata a yayin zaman majalisar zartarwa ta jihar Kano, gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce nasarar da ɗalibar ta samu abin alfahari ne kuma abin farin ciki ne, kuma nasarar ba ta ce ita kaɗai ba, har da ma Najeriya gaba ɗaya.
Wannan ɗaliba ta kawo wa gwamnatin jihar Kano da duka al'ummar jihar Kano albarka, domin wannan nasara ba nasarar ta ce kawai ba, nasarar jihar Kano ce baki ɗaya. Saboda haka yanayi irin wannan yanayi ne na murna da kuma farin ciki da kuma yanayi ne na alfahari. Saboda haka wannan ɗaliba muna godiya. To gwamnatin jihar Kano, saboda ɗawainiya da aka yi ta sama da ƙasa, wannan ɗaliba za a ba ta miliyan 3, sannan kuma za a ba ta gida a irin gidajen da muka gina malaman makaranta.
Ita ma dai a nata jawabin, ɗalibar Aisha Abubakar Hassan Ɗorayi ta gode wa malamanta da iyayenta bisa gudunmuwar da suka bata wajen samun nasara, tare da yaba gwamnatin Kano bisa alkawarin da ta yi.
An karrama ni sosai, an bani kyaututtuka. Ina godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma. Saboda musabakar da na je a watan Oktoba, Allah ya bani nasara, na samu mataki biyu a wannan musabakar da aka gudanar a ƙasar Dubai. Na yi farin ciki sosai, na kuma gode wa Allah, na gode wa gwamnatin jihar Kano, sannan na gode wa iyayena da kuma malamaina waɗanda su ne sanadiyar wannan nasara.
Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To marabanku. Ita kuwa shahararriyar matan nan wacce ta fice wajen mai da 'yan mata 'yan gayu 'yan kwalisa da raba su da cututtukan da ke cikin cikinsu, wato dai cututtukan infection da ma sauran cututtuka, da kuma mai da su kamar sababbi a duniya. Wato dai fata ta koma suɓul, ga ƙyalli ga sheƙi, wato Hajiya Hadiza Almar'atu Saliha na sanar da mata, musamman ma 'yan gayu 'yan kwalisa da waɗanda suke son shiga a dama da su a faɗin ado da kwalliya, cewar ta dawo fa jihar Kano da ƙasashen Afirka da ta shiga.
Wanda a can ake ci gaba da kulawa da ita da bata kyaututtuka har ma da gwamnatocin ƙasashen. To ta ce a shaida muku dai ta dawo Najeriya, tana ma gidanta na Gadon Kaya, layin Inuwa Barau, wato dai layin Mai Unguwa, kusa da masallacin Juma'a na Usman bin Affan, layin Mai Unguwa. Tana ci gaba da ba wa mutane madadi kuma suna ci gaba da zama 'yan gayu 'yan ƙwalisa, musamman ma matan aure da ma waɗanda suke dab da shiga. Don haka Almar'atu Saliha ta ce kawai ku zo gidanta domin dai ba ku madadi kamar yadda ta saba. Har ma ta ce a ranakun Asabar da Lahadi masu zuwan nan ta shirya muku gagarumar lacca da yadda za ku iya zama da mijinku lami lafiya ba tare da ma yayi tunanin yi muku kishiya ba. Za ma ku iya samun ta a lambar wayarta 08132839324. To har yanzu dai iyayen da 'ya'yansu ke karatu a can ƙasar Sudan, wacce a yanzu ke fama da rikici, na ci gaba da tuttuɗowa zuwa filinmu na Inda Ranka domin dai roƙon mahukunta kan su yi wa Allah da ma'aiki su taimaka wajen dawowar 'ya'yansu ƙasar nan. Da muka labarin da ke iske iyayen cewar a yanzu haka galiban wasu daga cikin yaran nasu sun fara ɗimaucewa tare da fita daga hayyacinsu sakamakon gagarumin wahala da ke fuskanta na fitowa daga ƙasar Sudan ɗin. Malam Iliyasu Suleiman Ɗorayi wani uba ne da 'ya'yansa kusan uku ke can ƙasar Sudan, ya yi kira ga mahukunta kan aiwa Allah da ma'aiki a taimaka wajen dawowa da waɗannan ɗalibai 'yan asalin jihar Kano da ke can ƙasar Sudan ɗin da ma Najeriya gaba ɗaya gida.
Kiran da muke so mu yi ga gwamnatin tarayya, musamman ma ɗan majalisar mu Honorable Sha'aban Sharaɗa. Mu muna iyaye ana cewa an tura jirgi ya tafi da jirgin yaƙi, musamman da abinci da ruwa. Duk mun tambayi yaran, ba wani abu da suka gani. Da haka muke so da Allah taimaka a ceto yaran nan.
Kuma fatan mahukunta za a taimaka wajen dawo da waɗannan ɗalibai gida. Yanzu kuma sai kotun majistiri da ke Noman Land, inda kotun ta yi umarni da a kamo mata wani mataimakin darakta a ofishin kula da ma'aikata na jihar Kano bisa zarginsa da karɓar kuɗaɗe a hannun mutane da zumar ɗaga likafarsa a wajen aiki ko kuma sauya musu wajen aiki. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban wannan labari da ma wani.
Tun da fara da 'yan sanda ne sun gurfanar da Bello Abubakar bisa kushin tumar zamba cikin aminci, inda aka gurfanar da shi a gaban kotun majistare mai lamba 34 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Alkasim Nasib Dan Fillo. Ko bayan karanto masa ya amsa, kotu kuma ta yi hukuncin ya biya mutanen da ya karɓi kuɗaɗen nasu har naira 1,500,000. Kotun kuma ta sanya shi a hannun beli, inda ɗan uwansa Salisu Hamisu Sagagi ya karɓi belinsa tare da alƙawarin biyan kuɗaɗen, amma har yanzu bai biya ba kuma ya daina zuwa kotun. Hakan ya sa kotu ta umarci a kawo mata shi Bello Abubakar tare da gayyato Salisu Hamisu Sagagi. Kotu kuma ta sanya ranar 15 ga watan 5 na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar. Ana dai zargin sa da karɓar kuɗaɗen mutane a matsayinsa na mataimakin darakta da ke ofishin kula da ma'aikata, da nufin zai ɗaga masa daraja kuma zai sauya masa guraren aiki. Daga bisani kuma hakan bata yiwu ba. Hakan ya sa a gurfanar da shi a gaban ita wannan kotu.
To an gaida Baka Noma, Allah sanya mu dace. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta wata baiwa Allah mai suna Salamatu Mahmuda, tana fama da lalura. Har ta kai mahukunta a asibitin ƙwararru na Murtala suka rubuto mata naira 30,900 a matsayin kuɗin da za a ci gaba da kula da ita a wannan asibiti. Sannan kuma filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta wani ɗalibi da ya samu gurbin karatu a kwalejin fasaha da ke nan Kano. Wani ɗalibi dai ina neman bayan Allah ku taimaka masa da kuɗin registration naira 33,900, da fatan bayan Allah za a taimaka. Baki ɗaya kuma abin da ya sauka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma da Nira Garba Baban Ladi, Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku, ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa bi salam.